To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. An tona wani asiri a yanzu yanzu bisa yadda shugaban tace fina-finai Abba Almustapha shi ma ya fito ya magantu. Babban ɗan TikToker shi ma ya fito ya tona wani asiri bisa yadda ya fara bankaɗawa Ali Nuhu wani asiri akan abubuwan da yake faruwa da tsohon jarumin wanda aka fi saninsa a Daɗin Kowa. Tabbas da gaske ne nan abubuwan da Charlie ya ɗauka, da gaske ya ɗauki nauyin rashin lafiyarsa bisa yadda ake masa duk sati ake masa allura ta sama da naira 200,000 da 'yan hayaniya. Ga duk mutumin da yake kallon Daɗin Kowa kuma yake zama a fim ɗin, wato ko yake kallon series, zai iya kicibis da wannan tsohon wanda aka fi saninsa da Mijin Azumi a Daɗin Kowa. Shugaban tace fina-finan Kannywood ya faɗi wasu abubuwa bisa yadda Ali Nuhu ya fito ya da wasu martani daga baya. Hakan ne isa Abdurrahman Charlie ya fito ya faɗi wasu abubuwa masu mahimmanci kuma bisa yadda yake cewa su idan ba za su iya ba, baya buƙatar agajin su, kuma sannan baya buƙatar taimakon su. Ya ce iya shi shi kaɗai zai iya ji da ɗaukar nauyin rayuwar tasa har Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya ba shi lafiya. Abubuwan da ya sa muka gafe wannan hoton ɗan TikToker ɗin nan, shi ma mutum ne wanda ya bawa dattijan tsohon jarumin nan gudunmawa bisa yadda yake ta tallata bidiyonsa kuma ke nuna wa duniya iya buƙatar agaji da ujila na gaggawa. Amma hakan ne isa jama'a na masana'antar Kano babu wanda iya taɓa su komai, sai da suka ga Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya sa hannu a cikin kula da lafiyarsa tukunna suka zo suka fara borin kunya. Ga dalilin da isa Ali Nuhu yake wa wannan bawa barazana bisa yadda yake cewa ya ɓata musu suna kuma ya ɓata musu kamfani, sannan kuma ya ɓata musu masana'antar tasu ta Kannywood. Hakan ne yasa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya fito yake lashe takobi yake cewa duk abin da wannan tsohon jarumin za a kashe masa, ya ce shi samsam ba zai gaji ba kuma ba zai taɓa gajiya ba kuma ba zai sare ba har sai Ubangiji ya ba shi lafiya. Ya samu yabo kuma sannan ya samu cancanta bisa yadda jama'a suke faɗaɗa addu'arsu da godiyarsa bisa yadda yake cewa shi kansa ba zai iya godiya da za ta iya misaltuwa ba bisa yadda ya nuna masa so da ƙauna. Shugaban tace fina-finai na Najeriya, King of the Kannywood, wato ko Ali Nuhu, ya faɗi wasu maganganu masu muhimmanci abin da ya sa ba su sa kula da lafiyarsa da wuri ba. Ga abubuwan da ya fito daga bakin Ali Nuhu. Don jin abubuwan da ya fito daga bakin Ali Nuhu, ku ƙara kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshensa. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci.